Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da saurare. Dan uwanku ne Muhammad Zahraddin da kuma Malam Musa Ibrahim.
Na'am.
Malam, to kana magana kan abin da Amr bin Luhai al-Khuzai ya da ya ɗauko Hubal ya kawo cikin Ka'aba ya ajiye.
Na'am.
Mutane kuma suka girmama ganin cewa shi ne shi ne girma.
Gaskiya ne. Ka san a akaramakallah Malam Zahraddin, yawanci in shaiɗan yana son ya halakar da al'umma kai tsaye, wani zubin ba shirka ko kafirci yake zuwa da shi kai tsaye ba. Yakan zo ne da biɗa. Asalin abin da yake addini sai ka bar shi, sai ka ƙirƙiro wani abu sai ka fara yi a cikin addini. To da haka ne zai samu dama ya halaka ku gabaki ɗaya. Subhanallah. Shi wannan mutumin, shi a ganin shi wa'annan gumakan da wa'annan mutane ke bauta a yankin Sham mutanen kirki ne asalinsu. Waliyai ne bayan Allah wanda suka dage wajen bautan Allah. Da suka rasu sai mutane suka yi baƙin ciki da rasuwansu, kamar yadda ya faru a zamanin Nuhu, Annabi Nuhu alaihi salam. To sai shaiɗan ya zo sai ce to ku yi wani abu mana don ku dinga tunawa da wa'annan bayan Allah. Sai a yi zanen su ko a yi mutum mutumin su. To in tafiya ce tafiya, sai ga kawai daga wannan an koma tabarruki da su. Ba za a roƙi Allah ba sai an yi tsani da wa'annan mutum mutumin ko gumaka. In tafiya ta tafiya, sai ga kai tsaye kuma ma an koma su ɗin ake roƙo kai tsaye, ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. To wannan shine abin da ya faru da wannan mutumi Amr bin Luhai al-Khuzai. Sai ya zo da wannan gumakan a matsayin wayansu abubuwa tsarkaka wanda in za ka yi addu'a za ka roƙi Allah, don Laraba sun yadda akwai Allah. Sun san kuma Allah shine Ubangijin Ka'aba. Amma suna ganin su ba su da tsarkin da za su iya roƙon Allah kai tsaye ya amsa masu.
Sai sun tsani.
Sai sun yi tsani da Amr bin Luhai al-Khuzai.
influence in shi Malam, zan ɗan katse ka kaɗan a nan.
Na.
Wato yanzu Allah ya kawo mu wasu shekaru wanda akwai waɗanda ake kira influencers. To Amr bin Luhai al-Khuzai a zamanin shi influencer ne.
Gaskiya ne.
So ya yi influencing negatively to al'ummar.
Gaskiya ne.
Don shi ya lalata al'amuran tauhidi.
Tauhidi gaba ki.
Don haka kira ne ga influencers. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar ranar gobe kiyama za ka iya kare kanka a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Ko kai waye. Don wallahi yanda abin da Amr bin Luhai al-Khuzai ya yi, kun ga ai kamar yadda malam ya yi bayani, da niyya ce kyakkyawa. To shi kanshi influencer na yau ko ita kanta influencer ta yau, yawanci abubuwan da suke yi za ka ga da niyya kyakkyawa suke ƙoƙari yi, amma ba su bincikawa su gane shari'a ta ce dangane da abin da suke yi, sai ka ga sun faɗa kan kuskure. Malam, ai haƙuri na ɗan.
Malam, ai wannan amfanin tarihi kenan. Mene yasa ake karanta tarihi? Saboda ka gane kurakuran da na baya suka yi da abin da ya suka halaka. Saboda kai ma a yau ka kauce musu. Ka kwatanta abin da suka yi da abin da kake yi a yau saboda ka gane yaya kai ma ƙarshen ka zai kasance. Saboda haka malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ka sa mu zama influencers positive wanda za su jawo mutane daga halaka su kawo su kan haske. Dan Allah ya ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibancin al'amarin waɗanda suka yi imani. Yana fitar da su daga duhu zuwa ga haske. Wallazina kafaru fa awliya'uhum taghut. Su waɗanda suka kafirce ɗagutu ne waliyansu. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Suna fitar da su daga haske zuwa duhu. Dan a yau waɗansu influencers zaka suna fitar da mutane daga musulunci zuwa ga kafirci. Malam, na ga wani abin tashin hankali a social media. A Facebook na ga wata mata. Ba dan kama suna babu kyau ba da na faɗi sunanta. Tana zuga mata musulmai waɗanda suke matan aure su bijirewa mazajen su, kar su yi ma mazaje biyayya. Suna ai namiji kaza, ai kaza, maganganun ba daɗi. Sai ka rasa ta manta inda manzo Allah ya ce ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin. Za a cire ta ta shiga aljanna ta ƙofar da ta ga dama. To ina wannan?
In mace ta zama mai tsaurin ido, mai bujirewa, mai taurin kai, mai cin gashin kanta, mai rashin mutunta mijinta, ta ina za ta samu wannan shaidan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu? Sun manta da rayuwar aure ibada ne. Ka haɓar wannan
Ka san irin waɗannan su ce musu influenza ne su, cuta ɗin nan cuta ne, influenza ne instead of influencer. Gaskiya duk wanda zai yi influencing mutane negatively ba influencer ba ne, wannan influenza ne, cuta ne a al'umma. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama mutane wanda alheri kaɗai ake samu daga gare mu.
Gaskiya.
Malam, mun zo kan gaba, ai haƙuri na sake katse mu. A bayanin da muke na ɗauko wata magana da nake ganin gaba ne da ya zo da ya kamata a ce mun tattauna, kuma lokaci ya yi, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya sake dawo da mu sai mu ɗaura daga daidai inda muka tsaya, shi abin da Amr bin Luhai al-Khuzai ya yi na bautan gumaka, kasancewar shi influencer a zamanin, but negative influence with the intention of positive influence, with the intention of influencing positively. To sai Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.